Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 49 kuma kashi na ƙarshe insha Allahu. Ana gobe za mu wuce Kano dan suna ana gobe za mu wuce Kano dan suna. Tun makarfa ina ɓangaren Abba da yara yana kira. Dama sun tun zuwan mu ba mu zauna ba da shi ba. Yaran na cikin wani keke amma gado ne a wurin su, sai dai kowa da kurminsa. Ni kuma ina jingine da kujera. Ya fito yana kallon mu yana murmushi. Abba, sani da fitowa. Cikin fara'a ya amsa. Yau yar abban ta ya jiki kuma? Ya faɗa yana zama gab da yaran. Jiki alhamdulillah, naka jiki? Na warke yata. Dama na kira ki nake faɗi min me kike so a tare da a wurin sunan, sai dai kuma komai ya zo ya same ku dan tafiyar taku babu momin ku, sannan babu maman ku da su Salima, inna da dai kaf sauran za ku tafi, amma kuma kwana 3 za ku dawo. Ton Abba, zan je mu shirya komai da yan uwana sai na kawo maka da safe. To shikenan, a dai gidanku na can za ku sauka, an gyara muku komai ya zama kamar ba a kona shi ba. Muna godiya sosai dan Allah Abba, ina roƙon wata alfarma a gare ka. Ina sauraron ki yata. Dama maganar iyalansa barista ne, ya kamata a kula da su. Abba, duk da abin da suka yi amma iyalansa ai ba su yi komai ba, kuma dan barista Fawaz abokin Yasar ne sosai, sannan ya mutsu tun kafin uban ya shiga wannan halin. Ajiyar zuciya ya ba matsala kin ji, zan neme su da kaina, sannan za a ba su kulawar da ta dace kin ji. Ina godiya Abba. Ba komai, a can gidan komai naku na suna, kayan komai naku suna nan, kayan ku da na yara duk akwai. Allah ya tsare. Amin Abba, mun gode sosai. Ba komai, ina na ne su zo su ɗauke su su bar min gado na a nan dan kujerar na hira na amana ne, dan kujerar na hira ne mana. Dariya ta yi. Tum Abba, bari su zo su fita da su, sai da safe. Allah shi ba mu alkhairi ta. Ina fitowa suka shiga suka ɗauko su nan kan gadon da aka jera min su. Kayana na fara cirewa na sauya wasu zuwa na bacci. Wayar su Hassana na kira, tana ɗagawa na ce lissafi ya tashi malama, gayyato ɗayar ku lallaɓo. Tom ta ce ba jimawa sai ga turtsi turtsi da dariya nake ɓoyewa. Fauziya ta harare ni, zaki dariya mana, kin ganki kin dawo mutum ba. Eh wallahi, sai nake ganin ku wani daban. Ba komai, mu ma mun kusa zama ke ai nan da ɗan lokaci. Hassana ce ta fara lissafi. Dalla malama, menene kika dame mu da kira haka? Dama Abba ne ya ce mu lissafa abin da muke buƙata na suna, shine na kira ku. Jim suka yi, to me muke buƙata? Mu fa mun tanadi komai fa, First Lady ta mana komai. Dariya ne, au dama sagale sagale mu kuka, sai na faɗa wa Abba na. Ki faɗa mana, shi ma maganar ta yake bi. Suka tafa dariya ne, it's okay, Allah ya saka da alkhairinsa. Sai goben mu je, sai goben ku je tuta ku je ko. To yar uwa, Allah ya ba mu alkhairi. Ina amin. Suka fita. A nan sai inna suka shigo muka yi ta hira, sun jima sannan suka wuce. Cikin bacci na matsu tun ban buɗe ido ba na san waye, alamar idonsa biyu na ji. A ɗinki na dai uban huɗu na fi ki lura da shi yarinya. Murmushi na saki na rungume hannayensa da ke kirjina. A haka muka kwana. Bayan mun yi sallar asuba muka koma muka kwanta. Ni dai kukan waɗannan manyan mutanen na kusa da ni ne suka tashe ni. Dakta da momi ke ɗauke da su sun sha wanka, an sa masu kayan su kamar kullum, mazan fari matan milk, an nannaɗe su. Momis, ina kwanan ku? Juyewa suka yi suna dariya. Momis muka zama yau tashi tashi ne. Eh wallahi, ai mu dai Allah ya mana gata gaba da baya, Allah ya bar mu a haka har aljanna. Amin. Yar nan ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah, na warke. Haka ake so, taso ki wanka, kowa ya shirya, ke ce baki tashi ba kuma abban ki ya ce kar a tashe ki. Dariya nai, sai ni yar Abba, na faɗa ina sakkowa a gadon na wuce toilet. Allah ya shirya ki, momi ta faɗa tana girgiza kai. Na jima ina wanka sannan na ɗauro a babban towel na fito. Ba kowa a ɗakin sai kaya akan gado, komai an je ajiye mini. Gaban mirror na zauna ina shafa mai karamar kwalliya. Na miƙe ina saka riga, sai garan shi ya daɗe ya turo ƙofar. Saurin sawa ne. Kallo na yana haɗa hannu a ƙirji. To wallahi cire take kuma sawa ko na zo na cire na saka miki da kaina. Ya haƙuri dan Allah, wallahi tsoron ka nake ji. Da na tsoro na, ina na yi niyyar abu ba mai hana ni, gwara maki yanda na ce. Murmushi ne na matso inda yake, juya mai baya ne na yi shiru. Kuma ne yana dariya ƙasa ƙasa cikin kunne na ya fara raɗa, kwara da kika yi wa kanki tunani da kin cire da kin ga ɗanyen kai yau, ga da kin ga ɗanyen kai yau. Gama shirin ki mu wuce, ina baki a can sun riga ni sauka, ina da baki a can sun riga ni sauka. Juyawa ne na rataya hannuwa na a wuyansa, na tuno turo kansa baki na dora kan shi a nawa. Tun da ya shigo ɗakin ya fara tuɓe riga. Yazid ya kalle shi, malam lafiya kake zare riga? Ko kallonsa bai ba ya wuce ta yi wanka ya fito. Salati Yazid ya fara yana tafa hannu, amma wannan ɗa ko jarababbe, yanzu mai operation ɗin ka je kawa.
Ka je wato zina ne, ya faɗa yana juyowa gare shi. Hannu Yazid ya ɗaga sama, kar ka yankan wulakanci malam, yi shirinka. Ya fita yana dariya, shi ma murmushin yayi yana ya ƙarasa shirin sai ya fito. Sanda na fito kowa ya fito har Abba, wata jaka ya bani hannu da hannu, sannan muka wuce inda motocin ke jiran mu a iyafar ma ba mu jira komai ba muka shiga kawai muka sai Kano ta Dabo tumbin giwa. Su Momi ke haɗa breakfast wa mazajensu a dining. Mama ta kalle ta, yaya ina da magana da ke amma ban san ya za a iya zaki ɗauki maganar ba. Yi maganar yar uwa, yanda zuciyarki take ni ma haka tawa take. Am dama cewa ne mai zai hana baban Majid ya auri Salima, yaya kuma ya auri Dr. Rashida, amma fa ki yi haƙuri ba kishiya nake so a miki ba. Wata dariya ce, lalle ma Mariya ke kin ce mijinki ya auri kanwata a miki kishiya kenan, amma ni kin ce ba wai so kike ba. Gaskiya na yaba da tunaninki, sai mu je mu sami Abba ko mu gaya masa mu ji mai zai ce. Na gode sosai, sai mu faɗa masa. Bayan sun je sun faɗa masa ya murna sosai, a take ya nemo su suka zo. A nan yake faɗa masa abin da matansu suka yanke. Kallon su suka shiga yi, abin na ba su mamaki, tabbatar musu hakan ne suka yi. Annan kuma suka amince. Na Abba ya ce ya masa magana da Chief Judge su haɗu a masallacin gida anjima. A gabansa Abba ya kira shi ya ce zai shigo ma kafin lokacin don su yi magana da kyau. Wajen ƙarfe 3 ya shigo har falon Abba, nan a nan yake faɗa masa buƙatarsa, yana son ɗaura aure ne wa 'ya'yansu. Murna sosai ya ce a yi da sallar la'asar. Ana idar da sallah a nan aka ɗaura, ba wanda ya sani sai su. Tun kafin dare ya rufa su Momi suka fara shirya musu inda za su zauna. Su kansu su Abba mamaki suke, amma su Momi ko a jikinsu. Mun sauka airport aka zo aka kwashe mu. Wow, gidan kamar ba shi ba, ga securities ta ko ina a gidan. Masu ciki kuwa su Mama Balaraba ta fara nema wa abinci, wai yunwa suke ji. Jarirai kuwa dama suna hannun Nanis da Anti Salima sai Umma. Komai nasa an taho da shi. Bayan mun huta kamar famfo yan unguwar suka fara shigowa karɓar mutunci haka suka samu a haka har aka yi isha. Sannan kuma suka shigo da kaya niki-niki. A nan inda suke aka baje kayan kalanda ne da jaka da littattafai, robobi da dai sauransu duk na suna. Ga hoton jarirai da sunayensu: Muhammad Yasir, Aqil, Yazid, Aqib, Salaha, Bahiya, Mariya, Bahira. Komai ya yi kyau dai. Haka su Fauziya suka kwashe kayan kaf muka je dubawa. Komai iri ɗaya aka mana, ko ɗankuna ba a bambanta mana ba. Haka su MJ komai nasu iri ɗaya, su Mama Balaraba ma komai iri ɗaya ne. Abin dai masha Allahu. Yara kam ai sai shiru, dan na masu ɗaukar hoto ma na musamman ne aka ɗauka. Washe garin kuwa tun safe masu aikin abinci suka shigo gidan suka hau aikin su. Gama saka kayana kenan Salima ta shigo, ihu ta buga tana kallon yaran aka kan gado. Wayyo anti, bari na yo gayya kar na makance, wannan kyan zai zauta ni, wayyo ina zuwa. Ta fita da gudu. Ilai kuwa da mutanen ta dawo, su Fauziya da kowa ya sha kwalliya ma duk tare suka shigo. Zumuɗinsu suka yi ta yi, ina kallon su ni dai. Ko da su MJ suka shigo sai abin ma ya fi kyau. Yaran suka dawo falo akan keken gadon da Abba ya siya musu. Ba a taba su ba sai dai a kalle su. Wajen 11 su Malama Sakina suka shigo gidan, da karɓar mutunci muka tare su. Su ma haka murna fal a ransu. Ba su jima da zuwa ba 'yan makarantar suka fara zuwa. Kai abin dai masha Allah. Suna ya gudana cikin farin ciki da aminci. Sai yamma sannan angon nawa ya shigo. Kira na Salima ta zo yi ta ji na tashi, na ce yana kwance kan gado. A kusa da shi na zauna. Sannu fa, na ga kamar ka gaji. Tashi yayi na riƙe hannuna. Ban gaji ba matata, kin ga karɓi wannan jakar, wannan malamar da kuka taɓa samun matsala da ita to ki bata, ki ce kuɗin account ɗinta ne da na kwashe, sauran na kan kuma a matsayin haƙƙin wahalar da ta sha na rashin kuɗinta. Wawa mijina na mai ƙara a kunne, amma Allah ya biya ka wannan zuciyar taka, Allah ya sa yara su gada, amin. Kai ke ma haka. Ɗakin Fauziya na baje, aka kira ta na bata. Kuka matar nan ta saka tana godiya kamar za ta kifa. Haka ta kwashe kuɗin nan ta fita. Abin bayan ta ne da kallo kawai tana bani tausayi. Salima ce ta shigo ina saka ɗan kunne. Anti, wasu ne suka zo amma an ce su shigo sun ki, wai ke kawai suke son gani. Ni kuma to mu je, a can tsakar gida suke. A'a Isha, ku shigo mana, haba da Allah. Murmushi ta kansu a ƙasa suka shigo. Can ɗakina na kai su komai na abinci, haka na sa aka kawo musu. Sannan aka kawo musu yaran sun kai wajen awa guda sannan suka tafi. Kaya mai yawa suka bayar aka shigo da shi. Suna dai ya gama gudana cikin yardar Allah, dan ban san na yi bacci ba saboda gajiya, amma ma'aikatan da aka ɗebo sun gyara komai da komai sannan suka tafi. Washe garin ma mun samu baki sosai har yamma. A ranar da za mu dawo mun samu karɓa ta musamman cike da abin mamaki. Dakta Momi da Anti Salima da fari ma kin amincewa suka yi da batun, sai da Abba Sai da Abba ya sa baki sannan suka yarda da maganar, gaskiya ce, lallai akwai aminci a wannan gida. Babban asibiti Abba ya a cikin gidan dan mutum biyu kawai, Dr. Momi da Dr. Yazid, kuma suna abin da ya dace a cikinsa. Mu tamu bilar ba kalar ta kowa bace, tamu bilar ta al'umma ce. Bayan wata 2 da 'yan kwanaki, yau kowa ya tashi, yau kowa hankali a tashe yake. Naƙuda tsakar dare ta sarwa Hassana, amma abin ya gagara har an shirya mata operation, sai gashi ta haihu abinta yan biyu, mace da namiji. Yaran gwanin ban sha'awa. Kwana 5 Fauziya ta haihu namiji, abin dai sai hamdala. Kwana 10 aka sha suna Amira, sunan da ya ƙara tara kafa tarihi a wannan family. 'Ya'yan Hassana Jabir, Maryam. Jabir ana kiransa da Amir, Maryam Amira. Dan Fauziya Sunusi a Arif. Bayan kwana 6 ƙwatalwa ta Anti Salima bata fito. Bayan kwana 6 Anti Salima bata fito ba, in ma ta fito ba ta inda ta san za ta ga mama. Yau har ɗaki ta bi ta har uwar ɗaka, sai ganin ta yi saurin tashi ta za ta gudu. Mama ta riƙe mata hannu, haba antin manya, dan ba a ce yara su Muhammad sun wuce yara, kina ganin abin da kike yi daidai ne? Kalla fa ya kwana 6 aurenki amma kin ki mijinki. Ai ya faɗa min kin manta, ke yanzu matarsa ce, tsinuwar mala'iku za ta kama ki fa. Ni ba ni da matsala da ke, tsaya ma da ina da kishin ki zan sa aure ki ne. Ki bar wannan wasan ki karɓi mijinki. Ba kya kallon so ya ba kya kallon su yaya Salaha ne suna zaman lafiya abin su. Kada ta sunkuyar, ni wallahi na kasa ne a ce daga zuwa na na aure miki miji, haba ya abin bai kamata ba. To yanzu tsarin Allah kike rushewa ko kuwa? Da sauri ta ɗago kanta, a'a ba haka ba nake nufi ba. To ya kike nufi? Shiru suka ta. Anti Salima ta ware ta zama kamar kowa a nan, ta zama kamar kowa. Zaman gida ya ƙara daɗi fiye da lokutan baya. Bayan wata 4 yarana sun yi wayo don suna da wajen wata 7, na su Fauziya wata 4 kenan, amma sun yi girma don akwai kulawa sosai a gidan, kuma muna musu ba su kulawar da ta dace. Bahiya ce ma babu lafiya, jikin nata sai a hankali yanzu, duk da haka tana walwala kamar sauran 'yan uwanta. Yaran kaf ba su da matsala, in ka ji muryarsu a sama to ta ba huwa ce ke damun su, amma suna ba wa hanji dumi zaka ji kumus. MJ ne ya shigo gidan yana kwaɗawa Anti Salima kira, sai ga ta fito a kicin. Yawa Anti Salima, ina yaran nan wai? Kare mai kallo ta shiga yi, duk da ta san me yake nufi, sai ta ce su waye yaran? Kansa ya shafa yana dariya ƙasa ƙasa, haba anti, to ina su maman Bahiya? Yanzu na ji daidai suna da 'ya'ya haka kana ce musu yara? Suna can wajen abban kawai suna karɓar albishir. A bar da je a yi da ni, in ma ka je ya koro ka wallahi, dan ya koro siyasar ka ga su can falon inna suna raba ido. To bari na yi can nima. Mu kuwa muna wurin Abba yana mana nasihar zaman tare dan yau za mu koma gidanmu. Sosai kuwa abin ya shige mu, kuma mun masa alƙawarin zama lafiya insha Allahu. Kuma ya yanke bikin Yazid da Salima da zarar ta gama karatu, dan ta bi Abba ta koma ta karasa nan da shekara da rabi. In ta dawo sai a shafa bikin yan dangi. Har da shi muka fito a gaban kowa ya danka mana keys na ɗakunan mu, sannan ya ce mu wuce. Motoci daban-daban muka shiga, sai na da yaran mu da su ma suke bin mu sau da kafa. Bayan kowa ya shiga sai gidanmu mai kyau gaske, daga waje ba za ka ce a ƙasar nan muke ba. Ba mai gadi gidan, ba mai gadi a gidan, sai security, ba mai gadi a gidan, ba security ko ɗaya. Shi kansa gidan a tsare yake da security ɗinsa. Bayan mun fito tsayawa muka muna kallon gidan mai fuska huɗu, wato layin na ɗayan na Yazid ne. Tun a nan muka gane tsayawa faɗi da tsaruwar ba zai yiwu ba. Ku dai kun san MJ ko babu mai wakiltarsa zai yi da kansa. Sai in ce muku gidan ya gama haɗuwa. Dare ne amma tamkar rana yake. Kallon kallo aka shiga yi, MJ yana mana dariya dan babu wanda ya san nasa. Wai daddy, me haka kuna, me haka kuma? A'a, ku danna makullayen hannunku. Kai Kabir, au mama Arif, ke da danna na hannunki. Ƙofar ɓangaren kudu ce ta fara walwali tana rubuta "Welcome to", ga naku nan alhazawa. Saura ku siyasar madam, maman Amir da Amira. Dannawa ta sai gashi ta bayanta. Bangaren arewa ta buɗe, ita ma tana abin da waccan tai. Dariya su muka nan ya kalle ta, bismillah uwar huɗu, sauraki. Dannawa ne sai ga ƙofa take da ke yamma ta buɗe. To alhamdulillah uwa, kun ga dai namu muhallin, to waccan na Yazid ne. Don haka sai mu yi addu'a Allah ya kare mu ya ba mu zaman lafiya. A mu mun fi awa a nan muna addu'a, sannan ya ce ku shiga gidajenku, nan da sa'a ɗaya ina neman kowa. Akwai jar ƙofa a ciki, in kuka buɗe ta za ku ga inda za mu haɗu. Amma suka amsawa suka yi, sannan kowa ya nufi ɓangaren sa. Nanis na su Aqib suna ɗauke da su, haka na su Amir daga na Arif. Muna shiga na kulla ido na yi salati, Nanis na nuna inda za su shiga, sannan ya dube ni yana dariya yana tafa hannu. Me haka? Juyawa ne wallahi, duk bin nan cinka Duk binacin ka sai ka zama ɗan ƙauye a wanga gida. Kalli fa kai, amma yayi kyau. Riƙe hannuna ya janyo ni bayana a ƙirjinsa. Haba amaryar MJ, wannan gida ne ya miki kyau haka? Eh wallahi yayi sosai. To mu je sama ki gani sai mu ga. Yana riƙe da hannuwana muka hau saman. Ai sai na zama yar ƙauye. Mutanen bai tsaya a nan ba sai a ɗaki. Baki na dafe, wayyo Daddy, wannan duk ɗaki na ne. Rungumo ne, naki ne ke kaɗai. Na yara ga su can a lungu, ba ma ka gane cewa ba ma ka ganewa saboda ke ɗin ta musamman ce, sai dai ɓoyayyen ɗaki. Dariya na ina kulla fuska na. A daina jin kunyar nan dan kin san yau sabon ango nake. Agogo ya kalla, kin ga jeki a wa yaran can shirin kwanciya, a kawo su nan sai mu je wajen waɗancan kar su cinye min dare na. Bai gama magana ba na juya na haɗa bakin mu. Lumshe ido yana ƙara matsa bayana a jikinsa. Kusan minti 2 ya sake ni yana mai da numfashi. Dariya ne na fita da sauri. Biyo ne, zan kama ki fa. Hannu ɗaga masa ina sauke step, ina sauka a step. Kai ya girgiza ya zauna a falo yana murmushi shi ɗaya. Wani irin sauƙi yake ji a cikin kansa kamar an masa yasa. Sanda na shiga har an sa musu kayan bacci, kwantar da su muka je aka na musu addu'a ta neman tsari sosai na tofe su, sannan muka fito tare da su suna maida suna min sai da safe, dan su in suka yi bacci sai asuba kuke suke yin motsin kirki. Falon na ƙasa na ƙarasa, direct kansa na nufa, a cinyarsa na zauna ina karya wuya. Hi love. Buɗe ido yayi, tashi mu je, na fa gaji. Kai na kaɗa tare da kaɗa harshe, mu je mu yi wanka sannan mu tafi ko habibi? Okay, tashi mu je. In ba ku sani ba, ƙauyanci na kaɗan ne kan su Fauziya da Hassana. Soyayyar kowa jin ta yake, don a haka ba a tonawa sai dai fatan zaman lafiya. Kamar a tare haka muka shigo wurin zama kowa ya samu. Muna zaune muna tsaye muna kallon su. A kujera ɗaya muka zauna, kama baki suka yi suna kallon juna. Yasir ne ya ce, lallai wato ku komai kamar wasu kamar masu haɗa baki haka kuke yi ko? Kabir ne ya karɓe, bari dai, ai dole su raba wurin kwana. Ku ƙyale min ƙanne ko kuma yanzu na haɗa musu wurin kwanan a tare yanzu. Sauran tashi suka da suka kishin da kai. Allah ya huci zuciyar babban yaya, baban yan huɗu. To madalla, ku kama kanku tun kan na ɗau mataki a kanku. Kallon mu, masha Allah, ku kalla nan, wannan wurin ne wurin haɗuwar mu, duk wani abinci a nan za mu na cin shi tare. Tare. Ku kalla wancan mazaunin na mutum 20 ne, a nan za mu na cin abinci safe da dare da rana. Su kuma matanmu ko ba ma nan kun san suna haɗa kai, ba mai raba su. A gidan nan akwai fannin baki yana can baya, muna maraba da duk wanda zai zo gidan nan. Ba ma gudun kowa, binni ko ƙauye, tunda kaf ɗinmu muna tare. Ina alfahari da wannan family namu har zuciyata. In ba ku manta ba, Abba ya raba dukiya ya ba kowanne mu, amma wancan gidan komai ya salwanta. To ai in ba ku manta ba, takardu ne suka ɓaci, ba abin da ya bayar ba. To da wannan dukiya ta wajen Abba mun haɗa muku kasuwanci. Ga wannan ATM ne, unguwa naki Fauziya. Hassana, gashi majadan, gashi wannan takardun, duk wasu bayanai na ciki. Za ku na samun alert daban-daban, amma na ribar kasuwancin ku ne, sai kuna hidindimun ku da shi. Dan mata kun fi mu abubuwan buƙata bila adadin. Mun gode sosai, muka yi ta godiya. Murmushi ya daga kansa yana kallon rufin ɗakin wanda ya sha ado zane na fuskokin yaran gidan. Hannunsa ya daga sama. Alhamdulillah Allah, na gode maka bisa ga wannan baiwa da ka min. Ka ban arziki, ka ban arzikin matar arziki, sannan ka ban 'ya'ya, ka ban 'yan uwa da abokai na gari. Allah ina roƙonka ka ƙara haɗa kanmu, ka haɗa kan waɗanda kansu bai haɗe yake ba, su ba su ji yadda na ji, ka ba su arziki kwatankwacin namu, ka raba dukkan musulmi da babu da hau. Allah ka yafe mana kurakuranmu da muka yi a baya, sannan da wanda za mu yi a gaba. Allah ka raya mana zuri'a bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya sauke hannunsa yana lamshe ido. Ina shiga ɗaki loka na janyo na aje abin hannu jakata, na ɗauko manyan sirrukan da momi ta haɗa min na amfani da su. Ido na ya shiga cikin nasa, murmushi ya sakar min yana kashe idon ɗaya. Hannuwa na wara masa, ni ma na kashe masa ido. Wutar ɗakin ya sauya zuwa ja, sannan ya cire kayan jikinsa ya ƙaraso bakin gadon. Wuya na karya ina kallon sa. Hannu ya miƙo min, na matsa na ɗora nawa akai. Ja na yi na miƙe, ƙirjinsa ya saka ni rungume da kyau. Ajiyar zuciya muka yi a tare, sai kuma muka yi dariya. Ɗago ne ya tallafo fuska da hannuwansa guda biyu, hura min iskar bakinsa yana goga hancinsa kan nawa. Cikin sanyin murya ya fara magana, gidan nan yayi ko? Tabbas mijina. Haka ɗakin ma yayi? Tabbas mijina. To mu ajiye masa tarihi mana na soyayyar ban mamaki mana, na soyayyar ban mamaki.
Allah ko? To bismillah mana, in dai ka shirya, ni ma a shirye nake. Okay, I really love you Hawwa'u tutu, love you Hauwa Muhammad Yasir. Ina kaiwa nan ya haɗa bakin mu guri ɗaya muka juya. Fatan kowace za ta tanadar wa mai gidanta irin wannan gadon. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ta Leƙo Ta Koma. Abin da marubuciya ta rubuta daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da shi. Wanda marubuciya ta rubuta akasin haka, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yasar da shi, kar mu yi amfani da shi.